Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa Sheikh Malam Lawan da alkhairi. Da kuma tsawaita rayuwarka. Ya riko da harshenka. Ya cire tsoro daga zuciyarka. ‘Yan bidi'an da suka saka a gaban Allah karya su. Sunna da take yaɗaɗa ta hanyar harshenka, Allah ya ci gaba da yaɗa ta. Malam Anas matashi tsayayye mai fasaha mai hikima mai nutsuwa. In dai da rayuwar irin su Malam Anas, wallahi biɗa ba za ta sha. Allah ya karfafe shi, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara. Da dukkanin 'yan uwa su Malam Kaki, su Malam Abdul Malik. Ni a taƙaice, a tsururuce, a mulmule, a guri guda cif, fahimtar da ne wannan laccar kawai zan faɗa ta wajihin da wataƙila wasu ba ta nan suka kalla ba. Ita wannan laccar, abin da na fahimce ta shine tana tantance matsayin ahlus sunna ne da 'yan biɗa. A koyaushe ahlus sunna yana girmama Allah da kayan Allah, yana girmama manzan Allah da kayan manzan Allah. Dan biɗa kuma yana ƙoƙarin ko an gina mafi ɓangaren rinjayen ɗariƙarsa akan raina Allah da kayan Allah. Wani ɗan ɗariƙa kwanan nan ya fito ya ce ba ana maganar masallacin Harami ba, ya ce dutsen zan kai wa ziyara. Shi ba wannan dutsen ƙur'ani ne ya faɗi falalarsa da matsayinsa, yana cikin sha'airin nan. Ya ce kuma wani ɗakin zan kai wa ziyara, ta ni kawai in na je maka dan kawai wajen annabin. Shi kuma wanda ya saukar da addinin da annabin da ya karantar da addinin ya gaya maka ga abin da ake kalla, bautawa Allah. To amma sai ya raina wa'annan. Amma da za ka tambaye shi tambaya ɗaya. To idan mun je kango ko masallacin Shehu Ibrahim Inyass, to kuma nan me muka je? In an kalli ɗakin Ka'aba an ce gini, mun ji wannan dutsen yanda ka siffanta shi, to in mun je mu yanzu ya kake mu siffanta, kake so mu siffanta masallacin Shehu Ibrahim Inyass? Tambayar shine, wallahi ba zai iya faɗar wannan kalmomin akan masallacin Inyas. Yanda aka yi na gano haka, Abul Fasadi na Bauchi, shi ma ina ya raina kayan manzan Allah, cewa ya salatin Ibrahimiyya bai kai salatin wa ba, bai kai salatin Shehu Tijjani ba. Ya ce salatin Fati ya fi salatin wa. Kai tsaye ba a garin nan ake faɗar wannan magana. To ya ce ya fi shi fiye kan ma ya nuna. To ba wannan ne damuwar ba. Da ya tashi sai ni masa wata tambaya, sai nake cewa mu a gurinmu Ibn Taymiyyah yana daidai, yana kuskure. Sannan za a iya ajiye littattafan Ibn Taymiyyah kuma a yi addini lafiya garau. Na ce in kun isa ku ce za ku ajiye duk littattafan Shehu Inyasi ku yi addini lafiya garau. Sai ce tarko ne masa, ba zai iya faɗa ba. Da haka inda rigimar take shine kullum abin da suke ƙoƙari nuna ƙimar wa'annan al'amuran da suka shafi tarkace, abin da kuma ya tabbata da nafsi ba ruwansu da wannan. Shi sa Imamu Shafi'i yana da wata magana mai kyau wanda.